Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muna kira ga mai girma gwamna kuma in yayi lissafi da kyau, Kano zaɓe mai zuwa a ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
A tsaya cak, mai girma Sanata Barau Jibrin ya zama gwamna a Kano da izinin Allah.
Audu Caranci ya ɗauki jam'iyyar nan ya kalli kudu da ita, yana mata yankan kunkurin bala.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Hukumar yaƙi da cin hanci da sauran laifuka ta ƙasa ICPC ta ce tana shirin aika sammace ga 'yan kwangila da ke aikin ginin rukunin azuzuwa na makarantun firamarin Kwalli da Ƙofar Mazugal da ke ƙananan hukumomin ƙwaryar birni da Dala, biyo bayan rashin kammala ayyukan mazaɓu. Babban mataimakin sufurtanda na ofishin ICPC da ke nan Kano, Bukar Galadima, ne ya shaida hakan ga manema labarai yayin bibiyar ayyukan mazaɓu na sanatocin yankin Kano ta tsakiya da arewacin wannan jiha. Yayin ziyarar ayarin hukumar ICPC a makarantar firamare ta Kwalli da ke yankin ƙaramar hukumar birni da ta Ƙofar Mazugal da ke ƙaramar hukumar Dala, sun lura cewa ayyukan da aka gudanar an yi su ne tun a kasafin kuɗin shekara ta 2020. Bukar Galadima ya ce ayarin hukumar ta lura cewa ginin rukunin azuzuwan Kwalli da Ƙofar Mazugal da ke ƙarƙashin sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya an yi su ne ba bisa inganci ba, inda rufin azuzuwan ke zubar da ruwa, sannan kuma babu kujeru da teburan zama. Har ila yau, yayin aikin bibiyar, ICPC ta yaba wa sanata mai wakiltar Kano ta Arewa game da yadda ya tsare gaskiya a wajen aiwatar da aikin sanya fitilu a tituna masu amfani da hasken rana a garin Ganduje da Dawakin Tofa da Ɗanbatta. Idan dai za a iya tunawa, ICPC ta fara aiwatar da kashi na uku na bibiyar yadda aka aiwatar da ayyukan mazaɓu a makon da ya gabata a jihohi 17, ciki kuwa har da nan Kano. Kawo yanzu hukumar ta ziyarci yankunan ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji da Kura da Madobi da Garin Malam da Warawa da Dawakin Kudu. Sauran sun haɗa da Dala da Ƙwaryar Birni da Dawakin Tofa da kuma Ɗanbatta. A nan Kano dai har yanzu dambar wannan da ta ci ta cinyewa a tsakar gidan jam'iyyar APC na batun waye zai gaji buzun kujerar lamba 1 a shekara ta 2023 tsakanin mabiya tafiyar gidan sanatan Kano ta Arewa da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi na ɗaukar wani sabon salo, inda ake ganin rikicin APC ya ƙara ƙamari lokacin da mai ɗakin gwamnan Kano ta yi wasu kalamai da mabiya tafiyar gidan kwamishinan ke bayyana cewa gwaggon ta fitar da kwamanda Murtala Sule Garo a matsayin magajin gwamna Ganduje a shekara ta 2023. Ko da dai waɗancan kalamai na ci gaba da shan raddi a tsakar gidan jam'iyyar APC. Sai dai kafin mu je ga wannan batu, bari mu buɗe an gara shirin da kalaman da ke fita ta bakin Sunusi a Wuci Gwammaja da ya shigo yana yaba wa gwamnan Kano kan yadda aka gudanar da zaɓen jam'iyyar APC a ƙananan hukumomi 44, musamman yadda ya ce wancan zaɓe wata 'yar manuniya ce da ke nuna ƙarfin jam'iyyar APC a kakar zaɓe mai zuwa.
In yaba wa mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje irin yadda aka zo aka gudanar da zaɓen jam'iyya na local government. Wannan jam'iyyar APC a jihar Kano mun cire tuta, domin jihohi da dama ma wannan zaɓen namu da muka yi sun kwaikwaya, kuma sun so a ce irin namu zaɓen suka yi, saboda yadda aka ga an yi lafiya an gama lafiya. To shi yasa muke so amma fa mu gaya musu duk fa wannan zaman lafiyan ya samu ne saboda irin aikace aikace da mai girma zababben gwamnan jihar Kano yake mana birni da karkara, loko da sako. Shi yasa zaka ga duk jihohi.
Ma yanzu idan za su yi taro ko ministoci ko gwamnoni, burin su su zo nan jihar Kano, saboda a Kano za su ga yadda ake kashewa al'umma haƙƙinsu, dukiyarsu.
Zaben da kake cewa an ce fa an ware wasu bangarori ba da su ba.
Yale magana an ware wasu yawa, ai dama haka zaɓe yake, amma mu mun san duk ɗan jam'iyyar APC ya gamsu da abin da aka yi, kuma da irin shawarwari irin na mai girma kwamishinan ƙananan hukumi Alhaji Murtala Sule Garo. Wannan mutum ɗan aljanna, Alhaji mutumin kirki, mutum mai tausayin al'umma wanda isan haƙƙin jama'a, kullum tunaninsa ya za a yi Kano ta ci gaba. Shi yasa kaga duk abubuwan da ake na aikin alheri to tare da shawarwarin mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi ake yi. Shi yasa kaga gashi komai yana tafiya kiliya. Amma sai ka ji wani abin takaici, wai yan jam'iyya, wasu mutane yan wasu jam'iyyu sun rasa sukan mu, su kansu sun kasa sukan gwamnatin mu, sun kasa sukan jam'iyyar mu, amma sai a haɗa baki da yan cikin gida wai a zo a dinga sukan mai girma gwamna, ko a dinga sukan iyalin gwamna, ko ka dinga sukar mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi. Duk da irin wannan taimako da suke su hana idanunsa bacci kullun loko da sako suna ta aikin mu, amma mutum sai ya zo wai a baka kuɗi a wata jam'iyya ka zo ka dinga sukan mu. To wallahi muna so mu gaya muku mun daina saurarawa da irin wannan.
Matashi Sunusi a wuci Gwammaja daga jam'iyyar APC. Ko da dai a gurin matashi Musa Zankan na ganin wancan zaɓe da aka ce an gudanar da shi ba tare da wata matsala ba, ya ce abin ba haka yake ba, domin kuwa ya yi zargin shugabannin jam'iyyar APC da yin aiki a guri guda.
Audu Taranci ya ɗauki jam'iyyar nan ya kalli kudu da ita yana mata yankan kunkurin bala. Ba za mu amince ba. Mai girma gwamna adali ne, yana son ai adalci. Shi yasa Sha'aban ya kwaikwayi irin adalcin babansa Ganduje, ya je ya kira 'yan jaridu, 'yan jaridu masu magana a rediyo da 'yan gidan talabijin, aka zo aka gudanar da zaɓe. Duniya ta gani, duniya ta shaida an yi sahihin zaɓe, zaɓe kuma wanda duniya take so kuma wanda duniya za ta karɓa.
Zaben da aka ce an yi zargin cewa na ku kaɗai kuka je kuka gabatar da shi.
A haba, su ne dai suka je suka gudanar da nasu su kadai, amma namu wanda aka yi duniya ta ji ta gani. Sha'aban Sharaɗa akan wannan harkar jam'iyya so yake a zo a yi adalci. Shi yasa muke gaya muku da Baba Ganduje da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa adalai ne kuma suna so a yi adalci. Wancan yankin wanda ba sa taimakon jama'a suke so za su wasu hallaka Baba Ganduje, muna ji muna gani ba za mu yadda ba. Mu 'yan Kano municipal ne, 'yan bakin kasuwa ne, kai bakin kasuwa ma baki ɗayan yau ba za ka zo ka ce yau gashi wai ɗan bakin kasuwa ya san waye shugaban jam'iyya ba, amma da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yau bakin kasuwa mun san ciyaman na fati a jam'iyyar nan, amma tun da aka dawo demokuraɗiyya.
Yanzu waye shugaban jam'iyya na karamar hukumar birni?
Wa ma ya sani? Wannan ai gidoga ce
Ashe zaben naku bai tabbata ba.
Ya zaɓa mu zaɓe sahihi aka yi, Malam Jahin, in kana goyon bayan su ka koma gurin su.
Shine misali ai ka faɗi wane ne shugaban jam'iyyar ta.
Sai Yan jarida na yan jarida fa a duniya duk suna kallon duk abin da suka shi wannan shugaban jam'iyya ɗin nan na Kano Municipal ya sauka ya kare, ya sauka ba a yin sa, lokacin sa ya kare, ba a ta tashi, yanzu ci magana ake ta Ibrahim Sha'aban Ibrahim Shara.
Matashi Musa Zankan ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar birni. Idan muka je ga wancan batu da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC Kano tsakanin gidan Kwamanda Murtala Sule Garo da kuma sanatan Kano ta Arewa, Awwalu Soja Bakin Wafa ne ke fayyace nagartar da Sanata Barau Jibrin ke da ita, inda ya ce muddin aka sanya shi a gaba ba za a yi da na sanin hakan ba.
Yaro idan baka san gari ba to ka saurari daka. Mun zo mu gaya wa ainihin gundarin wane Barau Jibrin a jihar Kano.
An ce fa an yi zaɓe fa an muku bi babin siyasa.
Ina ƙara tabbatar maka da cewa waɗannan mutanen ko da 'ya'yansu suka bi suka sa a wannan zaɓen da suka yadda suka ga dama. Barau ko da delegate ko ba delegate ko da shugabannin jam'iyya ko babu, Barau ya ci zaɓe ba tare da waɗannan mutanen ba. Baka misali lokacin da Barau aka yi zaɓe tsakanin shi da Ti Gwarzo a Bici, ka je kai kallon yanda aka yi gwagwarmaya, Barau ya ci zaɓe aka riƙa ko ina sai Barau. To wannan tarihin haka za a sake maimaita shi ko da jam'iyya ko ba jam'iyya, wallahi Barau he ya ci zaɓe a jihar Kano insha Allah.
An ga fa sauyi tsakanin siyasar jiyan da kake magana da cewa anya kwa kana ganin za ku kai ga gaci.
To a ita ce ma siyasar da za a yi yanzu ba tirsasawa. Alhaji, wannan ɗan takarar fa da Hajiya ta zaɓa mana. Ina tabbatar maka da cewa jihar Kano fa babban gari ne. Jihar Kano katan gari ne, mutum miliyan 25 fa muke da su ko da biyu a jihar Kano. Jihar Kano fa ta yi daidai da ƙasashen Afirka wajen guda biyar. Hajiya ce ta ce wani ɗan amanarta ba ɗan amanar mutanen jihar Kano ba, ta ce hi za a yi. Kuma na gaya ma ko a Taraba ba a jihar Kano ba, wancan bawan Allah ba za a tsaye da hi takara ya ci zaɓe ba. Ina ƙara tabbatar maka da cewa ilimi da gogayya da aiki da sanin ya kamata da madafan iko da aka riƙe duk Najeriya a sanatocin nan sai Barau.
Kalaman na Auwalu Soja bakin Wafa na zuwa ne a gabar da shi ma Adamu Baya Ƙofar Nasarawa ke makamantan waɗancan kalamai. Ko da dai ya ce a tsaya cak, domin kuwa Sanata Barau Jibrin ya zama gwamna bisa wasu alƙalma da ya yi la'akari da su.
A tsaya cak, mai girma Sanata Barau Jibrin ya zama gwamna a Kano da izinin Allah, albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Addu'a na yi, amma kuma abu ne a ƙasa, abu ne a zahiri muke ta gani abubuwa suna ta faruwa a cikin jami'an nan 100 bisa 100, 1000 bisa 1000. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya taɓa kowa a jami'an, ya taɓa na ƙasa, ya taɓa na sama, ya taɓa marayu, ya taɓa kowa.
Waɗannan alƙalma ne suka nuna zai zama gwamna?
Alƙalma da yawa ba su irgu ba wallahi. Ya fi kowa taimakon kowa a cikin jam'iyyar nan, ya fi kowa taimako a cikin jam'iyyar nan. Shine yake jin kan na ƙasar na sama, shine yake taimakon kowa a cikin jam'iyyar nan, shine yake ba kowa abubuwan da ka je ka nemi abinci. Mai girma Sanata Barau Jibrin shi ne dan mota ya baka, babu stika, babu komai a jiki, ka je ka nemi abinci. Ba irin wancan gidan ba a baka mota ɗau stika a sama duk inda kai a rikin asibin siyasa ce. Amma mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya zai ɗau mota ya baka, babu stika, babu komai a jiki, ka je ka nemi abinci, ka ci da iyalinka, taimaka na ƙasanka.
Baka ganin in an sa maka stika an jefi tsuntsu biyu, an sa maka stika an je ana so ka tallata jam'iyya?
Abu ne ake yi gabaci sa Barau Jibrin ya fi kowa a cikin jam'iyyar nan. Ko shi kansa mai girma gwamna, Allah ya ƙara mai lafiya, ya san Barau ya fi kowa a gurin sa wallahi.
Wai to da me ya fi kowa a gurin gwamna?
Cancanta.
Da me cancanta?
Cancanta takar gwamna, taimakon mutane na ƙasa na sama. Na farko, portfolio local government, mai girma Sanata Barau Jibrin ya taɓa ko ina, duk inda kai local government ko ina suka gaki mai girma sanata, duk inda kai loko da sako, birni da ƙauye, ko ina, sola, titi, ayyukan ba su irgo, ba su adadi ba, suna da yawa.
An ce akwai maza a gaban sa fa wajen fidda ɗan takara fa.
Abadin mazan nan mata ne a gaban su. Mai girma gwamna jihar ɗaukan kankana shiga cikin kwata akan a ci zaɓe, sun kasa mai girma gwamna komai. Idan Barau ne a gurin, wallahi ba su kama da wannan matsalar ba.
So kake ka ce shi ya iya nasa?
Ya iya nasa wallahi 100 bisa 100, ya iya nasa, ya komai wallahi, amma su sun kasa komai.
Adamu Baya Ƙofar Nasarawa daga gidan siyasar sanatan Kano ta Arewa. To amma kalaman Abdullahi Sakarma na ganin kamata ya yi mahukuntan jam'iyyar APC su sanya baki kan wancan rikici da ke faruwa domin dai samun nasarar jam'iyyar a zaɓukan shekara ta 2023.
Mu a matsayinmu na 'yan gidan Shekaru mai girma Sardauna, wanda presently sanata ne, mun san illan taka bakin faranti ko kuma mun san illan rashin gwamnati. So duk wani wanda zai ɗau layi yana tunanin cewa eh ko ai wani kaza ko kuma ta bare ko kuma a'a taka bakin faranti, to ba dan siyasa ba ne, ba mai nema ma jam'iyyar APC makoma ba ne. Sakamakon haka muka zo muka ce za mu bi wa'anda suke nema ma gwamnatin APC makoma a jihar Kano, irin su Murtala Sule Garo, irin su Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, irin su, dan saboda gudunmuwa da suka bayar akan kafuwan wannan gwamnati. Su suke son gwamnatin nan da alheri, su suke so a kai ga gaci. Saboda me? Saboda ci gaban gwamnatin nan shine rufin asirin duk wani dan APC a jihar Kano baki ɗaya.
Wai dama shi dan siyasa jam'iyya yake nema makoma ko kansa yake nema makoma?
Bayan ka nema maka kanka makoma, zaka nema ma jam'iyyar ka makoma, saboda in baka nema ma jam'iyyar ka makoma ba, kai baka da makoma. Jam'iyyar ka ita ce rufin asirin ka. In aka samu sabanin gwamnati, zaka dawo kana azumi, ko kuma wasu gwamnati wasu da suka samu dama za su zo su tozarta ku da a cikin gwamnatin. So
wasu ne suke cewa za su farar da bakin farantin?
Kana jin wani wanda ba shi da gwani a siyasance ya zo yana ce ko ai Barau ko ai Barau Barau. Ni kalubalatan Barau da nake yi shine a matsayinsa na dan siyasa da bai fito ya karyata abin da wannan ban Allah yake da cin mutuncin gwamnatin jihar Kano da kuma haifar da matsaloli a gwamnati ba, ni shine kurun. Amma a matsayina na wani yanki a jihar Kano, abin da yake yi a siyasance ni yayi daidai, saboda ma'aikaci ne yana kawo ci gaba. Amma rashin fitowa ya karyata ko kuma ya nuna cewa baya tare da wannan mai haifar da matsaloli a siyasancen, shi yasa mu kuma muka ce muna tare da gwamnati. Muna kira ga mai girma gwamna kuma in yayi lissafi da kyau, to Kano zaɓe mai zuwa a ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Murtala Sule Garo shine mafita.
Abdullahi Sakarma a jam'iyyar APC. Bari mu jingine wannan batu haka alabashi nan gaba kaɗan ma sake masa kome, mu kuma leƙa ƙaramar hukumar birni da kewaye da muka jiyo Sani Kulle Kwanar Goda na ƙalubalantar wani ɗan siyasa a yankin su da ya ce kifi na ganin ka mai jar kuma.
In shi ya manta, mu ba mu manta ba. Ma ce Malam Baharul Ilimi bai taɓa kashewa Kwankwasiya 10,000 ba. To ka sani, mu ma mun sani duk abin da kuka yi, empowerment da aka yi a Gwangwazo a motar Ola, suwaye suka tafi da kayan abincin al'umma suka ce za su raba? Kuma Zaraddini, ina so in gaya ma wannan butulci da kai, ni shaida ne. Kun zo kun karɓi kuɗi, ka kawo mutum 20 sun karɓi 20,000 da katan ɗin taliya a gabana a Kafuga, kuma mun shiga.
Han mazaɓarka Shar Bazan Layi ya shiga han mazaɓarka, wanda ka kawo gaban Shehi Bazan Layi ka ce masa i taimaka masa, shi wane ne shi?
Anya baka jin cewa ba wata fitina kuke son ku kullo a tsakar gidan jam'iyyar PDP Kwankwasiya ba yanzu?
Mu Kwankwasiya ba Zaraddini ne ya kawo mu ba, kuma ni Sani Kullum Zaraddini ba zai gaya mun Kwankwasiya ba. Haka Shehi Bazallahi da ya shigo Kwankwasiya ya shigo ta ne dan ya taimaki 'yan jam'iyya da kuma talakawa na municipal, kuma duk talakan da yake municipal ya san Shehi Bazallahi mazaɓin da ya je ya empowerment, aka taimaka wa marayu, aka taimaka wa tsofaffi, aka taimaka wa wasu daga cikin marasa lafiya a asibiti.
Rufe bakin Sani Kulle Kwanar Goda ke da wuya sai muka karɓi bakuncin matashi Rabiu Abdullahi ɗan Shayi da ke kira ga Nura Husaini da ya tsoma baki kan wannan rikici da ke faruwa a yankin ƙaramar hukumar birni.
A daidai wannan lokacin da jam'iyyar PDP Kwankwasiya muke da buƙatar nasara a 2023, amma a wannan gaba wai za a dinga samun wasu mutane suna ƙoƙarin su baza mana kan masoya magoya baya, musamman a ƙaramar hukumar birnin Kano. To kaga waɗannan abubuwa abin takaici ne, abin bakin ciki. Idan ka yadda ka gamsu masoyin jagora Sanata Shehu Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso adalin jagora ne kai, to lallai dan haka kaso dukkanin mutumin da yake son Kwankwaso. Kira na da mai girma jagora uba kuma jigo Alhaji Nura Hussaini president na municipal, domin yau kai ne uba a jam'iyyar PDP Kwankwasiya a ƙaramar hukumar birni. Lokaci yayi wanda za a kira akarmakallahu Malam Baharil Ilmu a gana da shi, kuma in abubuwa ne aka bata masa dama Nura Husaini president kai mutum ne wanda ka san darajar al'umma, ka san mutuncin jama'a. Ba wani abu ba ne idan an bata wa mutum kana iya ce masa ya haƙuri, domin baka ɗauki rayuwa da zabi ba. Kuma kai masoyin jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne president, duk abin da zai kawo jagora Kwankwaso nasara a cikin tafiyarsa shi Nura Husaini president yake nema. Kaga ko mu masoyin injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba za mu yadda aiwa Kwankwaso yankan kunkurin bala a siyasance ba.
Su waye kuke zargi da yi masa wancan?
Yanzu baka ji abubuwan da wani yaro ya zo ya faɗa akan akarmukallahu Malam Baharil Ilmu ba, domin shi akarmukallahu Malam Baharil Ilmu kullum ba shi da abin da ya wuce ya za a yi jagora Sanata Kwankwaso ya nasara da tafiyar injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar PDP baki ɗaya. To kaga ko waɗannan mutanen wanda kullum nasarar Kwankwaso ce a gaban su Baharil Ilmu, sai mu yadda wasu mutane su zo su baza kansu. Mukallahu Malam Bahari muna baka haƙuri, kai wa Allah ka zauna a jam'iyyar PDP domin kafi wasu mutanen da yawa amfani.
Matashi Rabiu Abdullahi ɗan Shayi, hadimi a gidan Nura Husaini a ƙaramar hukumar birni. Wanda kuma hakan na zuwa ne a gabar da Falalu ɗan Santsi ke cewa Sanata Barau Jibrin ya mallaki zukatan al'ummar Kano ne bisa aikace-aikacen da yake gudanarwa, don haka shi ya kamata a sanya a gaba a matsayin magajin buzun kujerar gwamna Ganduje.
Duk lokacin da aka ce shugabanci yana da buƙatar ilimi ne. Waɗannan mutanen ma masu magana akan shugabanci, menene certificate ɗinsu? Ya kamata ma shugaban jam'iyya shi da kansa manaji ɗin da muka yi da farko a baya, wallahi yanzu ba za a yi shi ba. Menene certificate ɗinsa? Menene ainihin hujjarsa ta ya zama shugaban jam'iyya?
Kana so ka ce tun a can farko jam'iyyar APC din bata duk bincika waɗannan abubuwan ba ta bashi shugabanci?
A wannan lokacin akwai wayansu abubuwa da aka yi amfani da su kawai. Ni na tabbatar da cewa a wannan lokacin abin da ya sa aka bashi saboda kawai adawa da yake yi da wani ɓangare, saboda haka kawai aka bashi wannan leadership, amma bai dace ba.
Amma waɗannan takardu da kake ta magana wani alfanu za su kawo al'umma?
To ina tabbatar ma da cewa ba wani shugabanci da ake yi a duniya ba tare da ilimi ba. Sannan shi kansa wanda yake maganar cewa yana son deputy gwamna ko yana son gwamna, menene certificate ɗinsa? Yanzu a ministry local government ɗin ma me yake yi? Muna tabbatar ma a matsayin mu na 'yan jihar Kano, wallahi azim yau ɗin nan idan ya sauka sai mun kama shi. Ba wani abun da ya sani na gamma, what is the government mean? Bai sani ba.
Kamar waccan kujera ba a ɗora ta a gurbin da ya dace ba.
Ba a ɗora ta ba, wani abu ne yasa aka yi shi.
Amma ba ka jin wala Allah saboda ra'ayinku bai zo ɗaya ba shi yasa kuke kallon haka?
Ba haka ba ne, me ya karanta? Ba ka kula da yaran ma da suke zuwa suna magana a kansa.
Amma wanda kuke karewa ga misali wani ci gaba ya kawo wa al'umma musamman ta fuskar ilimin da kake magana?
To alhamdulillah, da suna da ilimi ma da ya kamata su gane cewa wannan mutumin da muke magana akan ya zama leader a jihar Kano, ya zama gwamna a jihar Kano, wallahi azimu ba wani abu ne ya bashi darajar nan, ainihin abin da shugabanci na addinin musulunci ya faɗa. An gina zuciya akan san wanda ya kyautata mata da kin wanda ya munana mata.
Kuke hasashe mu?
Ina tabbatar ma wani rabul Barau Jibrin.
To sai dai Falalu ɗan Santsi na gusawa sai ga Aminu S. Gora ya shigo yana cewa Sanata Barau Jibrin ya ciri tuta, don haka gidansa shine ya dace abu a siyasance.
A tsarin tafikar da kyakkyawan shugabanci kamar yadda addinin musulunci ya tanar da shine shugaba a kowanne mataki yake shugabanci ko wakilci, ana buƙatar ya zama mai shidamta musu, mai jebantar lamarinsu. A dan haka mai girma Distinguished Senator Barau Maliya akan wannan tsari yake gami da hadimansa kamar Kwamar Adamu Abdullahi Karkasara. Hakan ta sa kullum muke nusar da al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC, qualities na mai girma Super Senator Barau ne yasa kullum muke da confidence akan su da cewar shine mafi cancanta ya gaji mai girma gwamna a 2023.
To amma ana ganin kamar an matse ku, ba kwa wani motsi yadda ya kamata.
Alhaji, wannan tsarin ba zai yi wani tasiri akan tafiyar mai girma sanata ba, fahimta ta. Ina so na gaya maka cewar a tafiyar Barau ikon Allah ce, kamar yadda yake haka tafiyar take cike da mutane masu kaifin hankali, fikira, zalaka gami da jajircewa. Idan ba su sani ba, akwai tactics a siyasance da ake kira hankaka mai dan wani naka.
Misali kuma an kaka mai dan wani nakan za ku yi?
Eh, idan lokaci yayi aka bada dama za mu iya yin wannan, saboda akwai yanayi abubuwa na siyasa da fatan na siyasa. Mai girma sanata da hadimansa mutane ne ƙwararru wanda sun san me suke yi.
Da me kake ganin Sanata Barau Jibrin ya fi sauran a bashi takara?
Saboda shine wanda yake himanta mutane. Misali yanzu mai girma gwamna ya sani, mun sani yana ƙoƙari a Kano ta Arewa a matsayin nahiya da ya fito, amma na sani irin aikace aikace da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yayi a Kano ta Arewa da dukkan su suka fito, ya rinjaye abin da shi kansa mai girma gwamna yayi, domin dama duk wani abu koyinsa ne. I'm not saying irin wai shi mai girma gwamna bai yi ba, amma ya saboda shi mai girma gwamna jiha gaba ɗaya yake wakilta.
Saboda haka kuna ganin wannan ya kamata a ci an sa shi a gaba domin yau Kano wannan abu?
Wannan haka yake. Sannan a kullum abin da muke gaya waɗancan yaran kwamishinan cewa namu ba irin nasu ba ne wajen tausayi, sanin ya kamata da abin da ake kira due process.
Aminu S. Gora kenan daga APC yankin Kano ta Arewa. Shi ma dai Bashir Salisu Gwangwazo ya shigo ne yana yaba wa gwamnan Kano kan hanyar da ya bi wajen yin zabarin Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura cikin jam'iyyar APC.
Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, jarumi fasihi jan gwarzo na gwaggo da gwaggo, maganin mai gasa. Hakika mai girma gwamna, wannan abin da aka yi da kai da shugaban jam'iyya kuka yi mana zabarin Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya zama mana ni'ima a jihar Kano. 44 local government kowa murna yake yi saboda mai girma Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yadda yake taimakawa mutane ƙarƙashin Honorable Dayar Ahmad Mai Huddadu. Dan haka a madadin yan karamar hukumar birni ga baki ɗaya kwata mazaɓa 13, kira ga Ɗahiri Mai Huddadu a madadin yan karamar hukumar birni ga baki ɗaya kwata, sun ce ya zama wajibi ya fito, in Allah ya yarda shi za su sa a gaba a karamar hukumar birni da kewaye 2023 bi iznillahi ta'ala, sun tabbatar mana.
Duk wanda zai fito ana duba a ga me ya aiwatarwa da al'umma, shi me ya gudanarwa da al'umma.
Alhamdulillahi, mai girma Ɗahir Mai Huddadin nan ne zai iya ɗauko mana kitse daga wuta a ƙaramar hukumar birnin nan. Muna da ɗan majalisa mun aika shi ɗaiɗai shekara wajen uku da wani abu, wannan ɗan majalisa ba aiki ba aike, amma yanzu ka ɗauki zuwan Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ɗin nan, Ɗahir Mai Huddadin nan kawai ji zai yi ana neman tallafin gyaran masallaci, zai kai wa mai girma Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ƙuduri, ya zo kuma aiwatar. Ji za a yi ba lafiya, za a kai wa Ɗahir Mai Huddadin ƙuduri, sai je aiwatar ya kai ƙudurin nan. Dan haka wannan shine zai iya kai mana motion a ƙaramar hukumar birni, wannan shine zai iya yi mana constituency project a ƙaramar hukumar birni. Muna tabbatar wannan ɗan majalisar na kai hakika ka ci taliyar ƙarshe.
Bashir Salisu Gwangwazo kenan, lakabin wakilin talaka. Mu je ga jawabin kwamishinan yaɗa labarai Comrade Muhammad Garba, wanda ya yi lokacin da ake ɗaga likafar Shehu Isa Direba daga mataimaki zuwa mai ba da shawara ga gwamnan Kano.
Mai girma babban mai ba gwamna shawara kan harkar yaɗa labarai, wanda kamar ce sabo dal, ma gwamna ya ga dacewarsa ya ba shi wannan mukami, kuma dan uwa abokin aiki Alhaji Shehu Isa Direba. Lokacin da muka fara gwagwarmaya da Isa Direba ido da ido, ni ma na kan saurare shi tun ma lokacin sai dai na zo Kano da 'yan kwanaki na koma. Tun da zaka ji Isa Direba a kafafen yada labarai yakan yi sharhi, yakan ba da gudunmawa. Abin sha'awa a tun wannan lokacin za a ga cewa yawancin abin da Shehu Isa Direba yake ƙoƙarin jawo hankulan al'umma shine a yi la'akari da irin ci gaban da wannan gwamnati ta samu. Kaga duk wanda yake da wannan tunani za a ga cewa mutum ne da yake gudanar da aiki kamar yadda ya kamata. To har lokacin da Allah ya sa muka sadu da shi, muka fara samun kyakkyawan alaƙa da shi har lokacin da Allah ya sa aka ba shi mukami, kuma ga shi alhamdulillahi yanzu mai girma gwamna ya sake daga likafarsa zuwa mai ba shi shawara. Shi wannan Mukami na mai ba da shawara ba ƙaramin mukami ba ne. Kusan ce duk wanda yake ba gwamna shawara kusan ce kafaɗa suke da kwamishina. Bambancin su gaskiya da kwamishina ba yawa sosai. Gwamnati da abin da za ta gudanar tana gudanar da shi dangane ga tsari. Duk mukamin da aka baka akwai ma'aikata da ya kamata a ce ta wannan ma'aikata za ka dinga gudanar da ayyukanka. Alhamdulillah, tun da wannan ma'aikata ma'aikata ce ta yada labarai, kamar yadda kuka sani, yawancin aikin Shehu Isa Direba zai dinga gudanar da shi ne ta ƙarƙashin wannan ma'aikata. Duk da yake mai ba gwamna shawara yana da dama kai tsaye ya rubuta gwamna ko ya nemi wani abu a wajen gwamna ba tare da ya bi ta ma'aikatar ba, amma duk da haka ina ganin idan aka duba tsari yadda abubuwa suke tafiya, idan kuma mutum yana da tunani yana so abubuwa su tafi yadda ya kamata, to ina ganin yadda Isa Direba yake ƙoƙarin yi ta ce hanya mafi sauƙi.
Kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin Kano Comrade Muhammad Garba kenan da ke yin jawabi yayin da ake ɗaga likkafar Shehu Isa Direba daga mataimaki zuwa ga mai bada shawara ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.